Da ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma. To wannan haka yake, a daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan ɗalibai na primary school a jihar Kaduna su koma makarantunsu domin ci gaba da gudanar da karatu. Wasu daga cikin iyayen ɗaliban makarantar LEA Primary School Bakin Ruwa sun koka game da barazanan da suke tunanin 'ya'yansu idan suka koma wayannan makaranta za su fuskanta, musamman yadda ruwa ke ambaliya a wannan makarantar. Ga rashin kujeru, ga rashin tsaro, sai kuma rashin hanyar da ruwa ke ficewa. Ga kuma wannan makaranta da yake makotaka da babban rafin da ke wannan unguwa na Bakin Ruwa. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan makarantar. Ga kuma yadda muka ji ta bakin wasu daga cikin iyayen waɗannan ɗalibai na wannan makaranta na LEA Primary School Bakin Ruwa.
Nana Fatima Suleiman, amma ana kira na da Maman Yasir. Kiya mu dai muna roƙon gwamnati ta shigo wannan lamari. Dan duk ran da ruwa ta ritsa da yara a cikin aji, to gaskiya zai wahala ba a rasa rai ba. Dan idan aka yi babban ruwa, yaro na ya fi ni tsawo, wallahi in ya shigo firamare nan ruwan shi na karuwa na kami shi nan. To kaga ko wanda ya fi ni tsawon ruwa ya kami shi nan, ni in na shigo zai kawo min wuya. Nan tsakiyar makaranta kenan, ba wai in ya shiga kwatan makaranta ba. To ko ruwa in ya zo ya sami yara ya kai dan wani lokaci bai janye ba, akwai matsala. Kaga yaro in ya fito zai samu matsala. Kuma malamai idan suka datse yara a ƙofa, winduna na nan. Dole malaman ba za su ce sun kai yawan 'ya'yan da suke cikin makaranta ba. Malamai na tara nan, na tara nan, idan wani ɗan ya faɗa kaga akwai matsala. To gwamnati muke roƙo don Allah ta shigo wannan lamari. Dan idan ruwan ya zo gaskiya abun ba daɗi fa. Gaskiya mafi yawanci a ƙasa suke karatu. Mafi yawanci akwai kujeru, amma kujeru ba zai ɗau ɗaliban da suke makarantar nan ba. Kujerun kalilan ne, daga cikin kashi 10 za a samu kashi 7 ko kashi 6 wanda suke zaune ƙasa. To kaga babu kujeru kenan, tunda abin da ba a samu rabi ba, to kaga ai babu kenan. Ya kamata a taimaka. Kuma maganan winduna da ƙofofi, gaskiya idan aka samu aka killace, kuma yana da kyau a samu security gwararre wanda zai tsaya, wanda gwamnati ta amince da shi, wanda zai rinka lura da makaranta.
Sunana Saliha Salihu. Babban ni damuwa na abin da ya shafi makaranta na, babu security kwata-kwata. Kuma babu inda za a ce yara suna makaranta suna karatu babu security a samu natsuwa da kwanciyar hankalin da yaro zai samu abin da yake nema. Komai ya ana son natsuwa a tattare da ɗa kafin ka koyar da shi abin da zai ɗauka iya ɗauka. Na farko kenan. Sannan na biyu, ga baki ɗaya makarantar tun da abu ɗaya, ko da da zaran hadari ya taso, ruwa ya fara zuwa, zaka ga da tsoron abubuwan da zai faru, irin ambaliyan da ke shigowa da sauransu. Dole haka nan za a sallami yara ko da lokacin tashi bai yi ba.
Sunana Umma Musa. A kan lamarin wannan makaranta, gaskiya akwai gyara, muna buƙatar gyara sosai a cikin wannan makarantar. Ba tsaro, komai ana yi a makarantar nan, domin yanzu ta zama kamar majuji a nan gurin yanzu haka. Don Allah muna nema gwamnati ta taimaka, ta sa matakan tsaro, ta sa gyara. Ga makaranta nan ba gurin da za a wuce, ba gurin zama, yara za su zo su yi kace-kace da kaya su tafi gida, ana fama da su, ga ruwa nan su tsallaka, malamai su ta fama da su, su je su dawo, su je su dawo.
To daga bisani kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin waɗannan yara ɗalibai.
Sha'ibu Sha'ibu. Eh, ni ɗalibi ne daga cikin wannan makaranta. Wallahi mun dawo kuma ya muka ga makarantar ta ɓaci ne, kuma ƙannen mu ma suna rasa rayukansu a cikin wannan rafin. Wallahi wannan rafi ya sha rasa mana ƙannen mu.
Ana Abdulrazak Ibrahim. Makarantar gaskiya ba ta da kyau. Ana rasa rayuka, ruwa yana shigowa ajujuwa sosai. Har yara ma su dinga tsoron zuwa makaranta. Ana ganin macizai, kuma yara suna tsoron 'yan shaye-shaye wanda suke zuwa, wanda suke zama a filin firamare.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin ɗaya daga cikin masu unguwanni na wannan unguwa, wato mai unguwar Bakin Ruwa, wanda ya mana ƙarin bayani.
Sunana Ibrahim Ja'faru, mai unguwar Bakin Ruwa. Makaranta gashi yanzu an dawo makaranta, amma karatu bare yiwu a ciki yanzu, sabanin ruwa da ya shigo cikin ta ya ambaliya ya babbata gurin. Gashi zaka akwai ruwa a cikin abin nan. To yanzu yaran mai da suka zo haka za su zo su karatu? Kaga ai bare yiwu ba saboda dalilin ruwan. To amma saboda wannan ruwan da ke zuwa, yara suna baya, iyaye suna gudun wannan abu, tunda su mu mun yi kira da gwamnati. Ni zan ce ni ban san iyaken da muke ba kan gwamnati akan magana wannan guri. To amma kula da makarantar, a gaskiyar magana an samu rauni. Wannan ruwan mun kira a zuwa muna a ba a mutum da yanzu gwamnati ta fi ƙarfin ko mai komai za ta iya ka abu ko ba ba, tunda gurin Wannan ma na baka labari ne ma a taƙaice. Ɗaliban da suke makarantar nan da sun ga kusan 5,000. To amma saboda wannan matsalar ruwan, iyaye suna ta cire yaransu saboda sun ga an nan.
Kaman wasu?
To gurin ya cika. To amma saɓanin haka yanzu kuma, amma yawanci sun cire su saboda magana wannan matsalar ruwan yara. Ruwa na idan ko da rani ne ma ka zo nan, ruwa yara sanan suke haruwa rafi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.